'Yan sanda sun cafke wani magidanci da ake zargi ya kashe matarsa saboda saɓanin da suka samu akan abinci. Dala 360, tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum. Rundunar 'yan sandan jihar ce ta gabatar da magidancin da ke hannunta mai shekara 21 a lokacin da take baje kolin masu laifi da ke tsare a hannunta. Kakakin rundunar Chidi Nwanbuzo ya ce rundunar ta cafke wanda ake zargin ne bayan samun rahotannin yadda ya jijji matarsa da icen girki saboda saɓanin da suka samu akan abinci, wanda daga bisani rai ya halinsa. Bayan samun koke ne 'yan sanda suka je wurin da abin ya faru a yankin Ogbepe, suka ɗauke gawar matar sannan suka kai ta babban asibitin Fugar domin ajiye gawar a mutuware. Shi kuma mai gidan nata aka yi awon gaba da shi domin amsa tambayoyi kan zargin aikata kisa. Magidancin da ake zargi dai ya shaida wa 'yan jarida cewa rikicin ya samo asali ne bayan matar sa ta dafa abinci amma ta hana shi. Ta dafa shinkafa ne amma ta hana ni, shine ni kuma na dafa doya da kwai da kaina, amma shi ma ta ce ban isa in ci ba. Ina cikin ci ne muka fara hayaniya. Ta yi barazanar kiran 'yan uwanta su bani kashi. Na ɗauka barazana ce kawai, can sai ga 'yan uwan nata maza guda biyu ɗauke da icce inda muka dambata. Bayan mun gama faɗan ne matata ta tafi gidan mahaifiyarta ta kwana, amma washe gari sai ga 'yan sanda sun zo sun cafke ni cewa na kashe matata, a cewar sa.